To alhamdulillah jama'a, kowa ya tuba dan wuya ba lada. Trump da ya canza shawararsa a daidai lokacin da ya ce zai kai manya-manyan har-hare a daren yau ɗin nan, kuma zai ƙwace gurare da dama a cikin Jamhuriyar Musulunci kamar yadda ya a Venezuela. To fa ya fitar da wani sabon sanarwa inda ya ce ya dakatar da wannan sabon sanarwa, ya dakatar da wannan har-haren zai yi. A faɗarsa fa cewa wai Jamhuriyar Musulunci ta buƙaci a zo a zauna a teburin sulhu, za ta miƙa wuya ta ba da duk wani abin da ƙasar Amerika take so ta ba da. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa ba wata tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Amerika. Asali ma tattaunawar da ake yin ta a baya ta riga ta dakatar da shi, babu. Kuma maganar tattaunawa akan bakin ruwan Hormuz, ta ce nan ma ta rufe shi yanzu ga baki ɗaya, an rufe bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya. Sannan duk wata tattaunawa da ake akan makamashin nukiliya, nan ma ta ruguje shi. Kawai abin da take buƙata, idan Trump ya isa ya kawo mata hari, su gwabza kawai. Idan yana da ƙarfi ya ci nasara, in kuma bai da ƙarfi ya ja tsummo karansa, ya ci gaba da mutane ƙarya. Ƙarya yake. Ya suka ce ba wani tattaunawa da suka yi, babu wani tattaunawa ta nisa ko ta kusa ko ta waya da babu. Kawai suna jiran saƙon Trump ne, sannan su ma su ga saƙonsu. Suka ce ai kun jarraba jiya kun yi nasara, sai yau ne za ku yi nasara? Inda ya fito ya tabbatar da, inda suka fito suka tabbatar da cewa ƙarya ne. To dai a yanzu haka Trump ya zama makaryaci. Idan ya ga alamun cewa babu nasara, nan take zai fito da bala'in ƙarya na ƙoƙarin yadda zai ya janye. Kuma sannan ɗan tattaunawan da ake buƙatar a yi shi ma ya riga ya rushe shi. Iran da ta ce makamanta da missile ɗinta a shirye suke, duk lokacin da aka mata hari za ta mai da hari ne, kuma za ta kai hari ne. Sannan kuma duk wata tattaunawa ta riga ta rushe shi, yanzu sun dawo minar jadid. Saboda haka a ci gaba da addu'a.
A cikin wasu sabbin rahotanni da ke fitowa a halin yanzu, shugaban ƙasar Amurka Trump ya ƙara furta wata sabuwar barazana zuwa iyakokin ƙasar Iran. Trump ya bayyana cewa a cikin wannan dare akwai buƙatar ɗaukar sabbin matakan soji akan ƙasar Iran wanda za su kai ga ƙwace babban tsibirin nan na man fetur. A wani sabon rahoto wanda ya bayyana a halin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa akwai yiwuwar ƙasar Amurka a cikin wannan dare ta ƙara ɗaukar wasu tsauraran matakai akan ƙasar Iran wanda zai tilasta ƙwace iko da sansanin man fetirin ƙasar baki ɗaya. A cewar saƙon da aka yada daga shugaban ƙasar Amurka Trump, Trump ya ambaci Kharg Island, wani babban tsibiri wanda ƙasar Iran ke fitar da mafi kaso na ɗanyen man fetur da take aikawa zuwa kasuwannin duniya a wannan tsibiri. Trump ya ci gaba da cewa idan rikicin ya ci gaba, akwai yiwuwar ƙasar Amurka ta ƙwace wasu cibiyoyin man fetur masu matuƙar muhimmanci wanda ƙasar Iran ke gadara da su. Yayin da ya ƙara da cewa ƙasar Amurka za ta yi ɗaukan waɗansu muhimman matakai kan hanyoyin man fetur da kuma guraren iskar gas a faɗin ƙasar ta Iran. Inda ya ci gaba da cewa idan rikicin ya ci gaba, akwai yiwuwar ƙasar Amurka ta ɗauki wasu tsauraran matakai a kan cibiyoyin iskar gas da kuma ɗanyen man fetur, gurin da ya kasance masu matuƙar muhimmanci kuma ƙogoron tattalin arzikin ƙasar ta Iran. Trump ya bayyana cewa shigen irin wannan mataki sun taɓa ɗaukansa a ƙasar Venezuela kuma ya kai su ga samun babbar nasara. Da fari, kafin mu nausa a cikin rahotannin namu, menene Kharg Island kuma meye muhimmancinta ga tattalin arzikin ƙasar Iran? Kharg Island dai na daga cikin manyan cibiyoyin tattalin arziki wanda ƙasar Iran ke amfani da su wurin fidda ɗanyen man fetur kaso mafi yawan adadi zuwa kasuwannin duniya. Masana a fannin tattalin arziki sun bayyana cewa duk wani al'amari wanda zai shafi wannan guri ka iya shafar kuɗaɗen shiga na ƙasar Iran kai tsaye. Sun ƙara da cewa wannan al'amari a iya dagula farashin ɗanyen man feturi a kasuwannin duniya, a ƙarshe ma al'amarin ka iya kaiwa da dagula al'amuran tsaro a baki ɗaya yankin da Gabas Tsakiya. Sannan me tasirin da wannan al'amari ka iya haifarwa? Idan wannan rikici ya ƙara tsananta, farashin ɗanyen man feturi ka iya tashin goron zabi, sannan za a samu toshewar hanyoyin sufuri a yankin tekun Persian Gulf baki ɗaya. Sannan waɗansu ƙasashe wanda ke samun ɗanyen man feturinsu ta hanyar fannin Gabas Tsakiya za su iya fuskantar matsin tattalin arziki. A halin yanzu dai hukumomi a ƙasar Iran ba su yi ƙarin martani akan wannan bayanai ba, sai dai masu fashin baki sun bayyana cewa irin waɗannan kalamai akwai yiwuwar su ƙara ta'azzara al'amuran rikicin tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Abin tambaya dai a nan shine, kana ganin irin waɗannan kalamai za su taimaka gurin kawo sasanci ne, ko akwai yiwuwar su ƙara tsananta rikicin zuwa nan gaba? Menene ra'ayinka?
Watakan a yanzu haka ya tabbata cewa dai yaƙin ƙasan Isra'ila da ƙasan Amerika da ƙasan Iran da ƙasashen Larabawa nan fa ya dawo farko. Sakamakon jiya wurin misalin ƙarfe 10 zuwa 10:30 zuwa 11, ƙasashen Larabawan nan da kuma ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila sun yi mawa ƙasan Iran rubtugu jiya, suka dinga kai mata masifan hare-hare, har da jiragen ƙasan Amerika wanda suke kan teku, jiragen ruwansu suka dinga kai lugudan wuta kawai, lugudan bama-bamai cikin ƙasan Iran. Watakan jiya sun ma Iran wani mummunan asara, sun ma Iran mugun asara jiyan nan.
Bayan misalin kamar ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 1, Iran ita ma ta fara mai da martani sosai ba kaɗan ba. Nan take ƙasar Amerika ta fito ta sanar da cewa fa wai babu ruwan ƙasan Isra'ila, ba ruwan ƙasan Isra'ila, watakan ita ne kawai ta yi aikata wannan abun. Kenan hakan ke nufi kenan ya zama kenan Amerika tana jin tsoro ne saboda kar Iran ta farmaki ƙasan Isra'ila. Amerika na kare ƙasan Isra'ila ne saboda ta san halin Iran, ta fi ƙarfin Isra'ila. In ba dan Amerika ma da tuntuni ma an manta da ƙasan Isra'ila. Iran ta riga ta ƙwace ƙasan Isra'ila, ya dawo ƙarƙashin ikonta. Shine Amerika take yunƙurin kare ta, ta san halin ƙasan Iran wata. A yanzu haka dai Iran ta riga ta sanar da kulle Strait of Hormuz ga baki ɗaya. Ta ce ta kulle Strait of Hormuz 100%, babu wanda ya isa ya wuce wannan wurin. Watakan ko jiragen Rasha da China da North Korea ba za su iya wuce wannan wurin ba. Watan ƙawayenta na kud da kud kenan ma ta hana su wuce wannan wurin gabaki ɗaya. To a daidai wannan lokacin fa farashin mai zai iya ƙara hawa sosai a duniya, da dukkan wasu abubuwa wanda suke wucewa ta wannan Strait of Hormuz zai ƙara tashi, sakamakon da ta kulle shi 100%, kamar ta ɗan sake shi, ta buɗe shi, ta kuma ta rufe shi 20%. A har yanzu kaya bai gama sauka ba, yanzu ta ƙara maida shi, ta kulle shi gabaki ɗaya, ba wanda ya wuce, ba shiga ba fita gabaki ɗaya wannan wurin. Ko da kuɗin da ake bata mata ta ƙyale jirgi ya wuce dala miliyan 1 ko dala miliyan 2, yayin ta ce ma ba magana an san wannan kuɗin, kawai ba za a wuce ba, za a wuce ba. Ba ta riga ta sake wani statement ko wani sharuɗa wanda za ku cika kafin ko wuce wurin nan wurin ba. Sakamakon a yanzu haka Iran fa a fusata cike a wannan wurin. Iran a yanzu haka neman abokin mutuwa kawai take gabaki ɗaya, saboda an riga an hassala ta gabaki ɗaya jiyan nan. Allah ya sa mu ji alkhairi.